Ta tabbata batun canza kuɗin Nijar, Mali da Burkina Faso. Magana ta zo ƙarshe. Jama'a, ku saurari wannan rahoton domin za ku ji cikakken bayani akan dangane da canza kuɗin Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, wanda a yanzu haka ake yunƙurin yi, sai dai kuma wasu daga cikin mutane ba sa fatan hakan ta kasance. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotanni akan maganar canza kuɗin. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a yanzu haka batun canza kuɗin Nijar ta tabbata, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ba sa farin ciki akan wannan lamarin na canza kuɗin Nijar, wasu kuma daga ciki suna farin ciki akan cewa a canza musu kuɗin, duba da irin yadda tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum ya yi yunƙurin canza kuɗin Nijar ɗin, kuma yana da ƙudurin canzawa a zuciyarsa, amma bai samu ya yi ba har aka yi wannan juyin mulkin. Inda a yanzu haka Abubakar Tchiani yana ƙoƙarin ganin cewa ya canza kuɗin Nijar ɗin, kuma a yanzu haka hakan ta tabbata domin ba jimawa kuɗaɗen za su fara yawo, kamar yadda a yanzu haka a wani jawabi da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya yi wato Abdurrahman Tchiani ya yi wata sanarwa, inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon nan ka saurara domin za ka ji cikakkun bayani akan abubuwan da za su zo a ƙasar Nijar ɗin na ci gaba.
To ƴan uwa masu kallon mu sauraron mu, barkan mu da wannan lokaci, barkan mu da sake saduwa da ku. A daren jiya ne 18 ga watan Disamba, shugaban ƙasar Nijar mai girma Abdurrahman Tchiani ya yi wani jawabi na zagayowar ranar 18 Disambar. Rana ce ta 18 Disambar, rana ce wadda an ka bayyana Nijar a matsayin jamhuriya. Tsawon shekara 65 kenan, shekara 2 kenan kafin Nijar ta samu 'yancin kanta, an ka bayyana ta jamhuriya. Duk lokacin da ranar 18 ta zagayo ana bikin ranar murnar wannan ranar. To amma wannan karo bikin ya zo da wasu abubuwa ne da ya daidai da wancan lokacin na 'yan mazan jiya da sun ka kwato mana 'yancin kanmu. Muna tabbatar muku da cewa wannan diskur da shugaban ƙasa yi ya ɗauki hankalin dukkan mutane a halin yanzu. In ka shiga TikTok, ka shiga Insta, ka shiga YouTube, ka shiga Twitter, wannan diskur shi ne ke zagaye dukkan lahirin yanar gizo-gizo a halin yanzu. Dalilin da ya sa muka ci ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun kawo muku sharhin shi kenan, wato a yi shi da harshen mu na gado, harshen mu na Hausa, harshen mama da baba, ba harshen wani mai jan goshi ba. Labaran suna da tsawo, diskur ɗin ya kai na wajen minti 14. Kuna ganin shiga shi nan wurin, shi na nan ya photocopy yanzu don saboda mu samu mu yi sharhin shi tare, mu ɗan fahimci wasu abubuwa da ke ciki. In kun shirya mu je zuwa. Shekara 65 kenan an ka bayyana jamhuriyar Nijar a matsayin jamhuriya, bayan shekara 2 Nijar ta samu incin kanta. ‘Yan uwa masu albarka, kowa san da cewa wannan yanayi da muke ciki yanayi ne na gwagwarmaya na neman inci, yanayi ne na juyin juya hali wanda ya kawo cikin ƙasashenmu na yankin Sahel ana yawan samun kudeta. Cikin bayanan da shugaba ya yi da ya zayyano abubuwa da yawa na cin hanci, na handama da ɓaɓakere da dukiyar ƙasa da ake yi cikin asusun ƙasa, da kuma shigowar Faransa cikin hulɗoɗinmu na siyasa da maharkanmu na soji, wanda har ya jawo 'yan ƙasa suna aza kalmar tambaya akan wannan yanayukan. Duba da wannan abubuwan da suke ta faruwa cikin ƙasashenmu, General Abdurrahman Tchiani ya ce wannan dalilan su ne sun kasa CNSP, Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, sun ka ɗauki ƙudurin cewa za su juye tsohon gwamnati don su kawo sauyi mai kyau cikin ƙasa.
Alhamdulillahi, tun lokacin da sun kai juyin mulki mun gani yadda an ka yanke wasu hulɗoɗi waɗanda suke suna nan suna tuta muna tsakaninmu da ƙasashen Turawan Yamma. Mun ga yadda an ka yi sojojin ƙasar Faransa nan da ƙarshen watan Disambar in Allah da suna kwashe kayan su bar ƙasar, tun da a halin da ake ciki yanzu bai wuce soja 100 da wani abu ne a ciki. Yanzu ya yi musu sauran tashi biyu, kwanba biyu za su yi yanzu su tashi su bar ƙasar Nijar gaba ɗaya. A cikin bayanan da shugaban ƙasa yi, ya ce shekara 65 lalle kaɗan ne ga ƙasa mai cin gashin kanta ta haɓaku da tattalin arzikinta, amma a cikin waɗannan shekaru 65, alhamdulillahi, Nijar ta yi nasara cikin abubuwa da yawa. Wani wurin ta yi rashin nasara, wani wuraren kuma abubuwan ana kan aiki kamar yadda ake ciki halin yanzu. Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya gode ma dukkan sauran ƙasashe na duniya waɗanda suke suna nan suna goyon bayan gwagwarmayar da muke yi mu 'yan Nijar, da ma sauran gwamnati-gwamnati waɗanda ke goyon bayan mu, da ma 'yan ƙasar da ke goyon bayan mu waɗanda ko da gwamnatin su ba shi goyon bayan mu, misali kuma kamar 'yan uwanmu Nijeriya. A cikin bayanansa ya yi bayanai kashi biyu wanda za mu cewa mu muna iya kasa su gida biyu. In muka ɗauki kashi na farko, shine bayanai wanda ya yi bayanai na cikin gida. Cikin bayanan da ya yi na cikin gida yana cewa alhamdulillahi, yaƙin da ake da 'yan ta'adda ana samun ci gaba, saboda halin yanzu mutane da yawa 'yan gudun hijira sun koma gidajensu, wasu ekwal ekwal hiyar 200 wa'anda an karihe yanzu sun koma kan aiki, ma'aikata sun koma kan aiki, ana karantar da yara, alhamdulillahi. Kuma magunguna da abinci ana samu ana shigowa da su cikin ƙasa ba tare da wasu manyan-manyan matsaloli ba kamar yadda sauran ƙungiyoyin duniya suke zato. Ya ci gaba da bayanan shi inda yake gode ma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Lome da ƙasar Togo da ƙasar Algeria da ƙasar Chad da ma ƙasar Mauritania da Maroc waɗanda sun ka taimaka don ganin cewa wannan takunkumi da an ka hauda ma Nijar na rashin adalci bai yi tasiri a cikin ƙasar Nijar ba. Ya yi kakkausar suka ga ƙungiyar CEDEAO da ma ƙungiyar UEMOA waɗanda suke nan suna aiki gwiwa da gwiwa tsakaninsu da Faransa, waɗanda tun lokacin da an kai juyin mulki sun hana kuɗaɗen Nijar shigowa cikin ƙasar Nijar, sun hana Nijar kasuwanci da sauran ƙasashe na cikin CEDEAO ko kuma na cikin UEMOA ba tare da bin sharuɗa ko guda ba, sharuɗa wa'anda ke cikin kundin tsarin mulki. Na babban abin da ya ɗauka hankali cikin wannan bayanan nashi shine ya ce shi General Abdurrahman Tchiani da Assimi Goita da Ibrahim Traore yan uwa ne, sun yi ƙudurin cewa za su kafa wani babban tarihi, tarihi mai sunan tarihi wanda zai kafa babbar tuta ta inci a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Ya ci gaba da gode ma mutane waɗanda ke tare da su halin yanzu. Ya ci gaba da cewa mutanen Nijar mutane ne waɗanda sun ka ɗauki ƙaddararsu ga hannunsu, kuma sun yi alkawarin cewa ba za su bari wani ya zo daga nesa ba ya canza musu ita, kuma wannan aiki da mun ka fara su man taɓi ne halin yanzu, ayyuka suna gaba. Da in cika ku da bayani, bari in samu kaɗan daga cikin bayanan da ya yi.
Espace de paix et de prospérité. Notre nouvelle organisation travaillera dans le seul intérêt des Sahéliens et pour une Afrique libre et décomplexée. Je fais mention spéciale à nos frères du Burkina Faso et du Mali qui ont toujours été à nos côtés dans le combat contre les forces du mal. La matérialisation de cette lutte commune à travers la création de l'Alliance des États du Sahel prouve à suffisance que l'idée d'intégration chère à nos devanciers n'était pas un simple rêve pieux. Aujourd'hui, avec mes frères Ibrahim Traoré, Assimi Goïta, nous sommes déterminés à écrire l'histoire, l'histoire d'une Afrique libre où les Africains vivront Une vraie indépendance. Mes chers compatriotes, au plan national, le changement de régime opéré par le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie a engendré un élan patriotique sans précédent. Expression des aspirations profondes de nos populations à la dignité et à la souveraineté nationale. Jamais dans l'histoire récente de notre pays, un événement n'aura reçu une telle adhésion populaire spontanée et massive.